خاتم الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Dukkan dangin yabo da godiya su tabbata ga Allah madaukakin sarki, mahaliccin kowa da komai. Ina gode masa da yabo gare shi iya matuƙar yabo. Ina roƙonsa ya ƙara mana daga falalarsa da karamcinsa. Shi mai iko ne kuma mai hali akan haka. Godiya tabbata gare shi da ya umarce mu mu rinka tuba mu koma gare shi. ‘Yan uwana, wannan huɗuba tana magana ne akan muhimmancin tuba da komawa ga Allah da tuna rayuwar kabari da kuma hisabi. Babu abin da zai kuɓutar da bawa a wannan duniyar shine ya rinka tuna Allah, yana tuna mutuwa, kuma yana tuna lalle zai tsaya gaban Allah kuma zai tambaye shi. Abin da zai kuɓutar da ni, zai kuɓutar da kai, shine yawaita istighfari da tuba akan laifukanmu. Jama'a, halinmu bai da kyau. Jama'a, ba mu da kirki. Mu gaya wa kanmu gaskiya. Idan aka zo ɓangaren bin Allah, ba ma bin su yadda ya kamata. Sallolin da aka ce mu yi, ba ma yin su yadda ya kamata. Na filfili da aka ɗora mana, ba ma yin su yadda ya kamata. In an zo babin sadaka, waye yake sadaka a cikinmu? In mun yi ma sadakar, nawa muke bayarwa a cikin arzikin da Allah ya mana? Me muke iya cirewa muna ba wani? Rayuwarmu ta ƙare akan gidajen da za mu gina, motocin da za mu hau, rigunan da za mu saka, yawace-yawace a duniya da za mu yi, da yalwata wa 'ya'yanmu da iyalanmu, da jin daɗi da cin daɗi. A nan kuɗaɗenmu suke ƙarewa, amma ba wai mu ɗauka mu ba wa wani mu yi wa Allah aiki ba. Addininmu gaba ɗaya yana rayuwa ne akan bara da roƙo. Ba ma iya taimakon musulunci. Kuma Allah ya ba mu daidai gwargwado, ya kore mana talauci daidai gwargwado. Duk da muna cikin talauci, in muka tuna talaucin da sahabbai suka rayu, wallahi nesa ba kusa mun fi su wadata, amma sun fi mu zuciya. To babu abin da zai gyara mana wannan matsaloli shine tuba da koma zuwa ga Allah. Idan aka duba maka maganar bin iyaye, wa yake bin iyaye? Me ake wa iyaye? Yawancin iyaye suna mutuwa ne da baƙin cikin abin da 'ya'yansu suka yi musu. Don ma iyayen na wannan zamanin masu yafiya ne, ba masu riƙewa ba. Yawanci suna wa 'ya'yansu addu'a alheri, amma da za a barka da laifin da kai wa uwar da ta haife ka da babanka, wallahi ba lallai ka shiga aljanna ba. Muna da laifuffuka a tattare da mu. Laifi tsakaninka da maƙocinka kada ya ishe ka bala'i. Tauye hakkin maƙoci da kai, tauye hakkin matarka, ‘ya'yanka. Yau in za a maka hisabi akan abin da kake wa ‘ya'yanka, ba za ka kai labari ba. Kai ma ɗan da za a tambaye ka akan abin da kake ubanka, ba za ka kai labari ba. To duk wata ƙofa ta toshe. Hajji da umara da aka ce mu je, waye yake da kuɗin hajji da umara a cikin mu? Wanda yake da kuɗin guda nawa yake zuwa? Wani abu muka sa a gaba daban. Ga halin mu bai da kyau tsakaninmu da junanmu. Kowa yana fushi da ɗan uwansa, kowa yana jin haushin ɗan uwansa. Mutum yana baƙin ciki saboda ya ga ɗan uwansa ya ci gaba haka kawai. Ka taɓa jin arzikin wani ya hana wani? Kana cikin jahannaman duniya kafin ka shiga ta Allah ta lahira. Dole muna buƙatar gyaran zukata, mu kyautata alaƙarmu da Ubangiji. Kiyaman nan ba ta da daɗi. Labarin tashin kiyama ba kyau. Mutuwa abin tsoro ne. Mutuwa tonon asiri ce. Mutuwa firgici ne. Mutuwa damuwa ne. Mutuwa fa ba daɗi jama'a. Mu yi ƙoƙari mu yi shiri ga wannan rana da za ta fuskance mu kafin mu zo mu fada inda ba wanda zai taimaka mana sai halinmu. Daga cikin abin da zai kuɓutar da ni ya kuɓutar da kai shine istighfari. Ba wahala, ba faskare ba ne, ba ɗiban ƙasa ba ne, ba aikin ƙarfi ba ne, ba kuɗi ake kashewa ba. A'a, astaghfirullah, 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 kawai shi ake buƙata ka yawaita yi. Amma yau shedan ya hana ka kai tuba, ba ma iya tuba. Mu yi laifi amma ba za mu iya daga hannu mu tuba zuwa ga Allah ba. Haka muke ta mutuwa ba mu shirya ba. La ilaha illallah. Wani mota ta kashe shi, yayi hadari bai sani ba. Wani daga ciwon cizon sauro ya mutu. Wani atishawaye ya mutu. Wani mura ce ta kama shi, an kai shi asibiti kawai ya mutu. Wani ciwo cikinsa ne ya murɗa kawai. Wani gudawa yake ya faɗi ya mutu. Wani haka kawai ya faɗi ya mutu. Wani yana tafiya ya faɗi ya mutu. Wani yana kwance haka kawai an yi sallama da shi lafiya kalau. Wani yana tare da matarsa ya mutu kurin, sai ta ji dogon numfashi, ya tafi. Ka sani ko kai ne? Me abin da bawa zai kuɓuta da shi shine tuba. Da haka wannan huɗuba tana magana ne akan mu tuba dan kiyamun mu ta yi kyau. Ba sai na faɗi laifinka ba, ba sai na faɗi zunubinka ba, ba sai na faɗi abubuwan da kake wa Ubangijinka ba, ban sani ba. Amma ina faɗakar da kai ka ji tsoron Allah, ka tuba, ka koma zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya Ubangiji, muna roƙon ka yafe mana. Tsira da amincin Allah su tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Muhammadu dan Abdullah. Ya ku yan uwana, ku sani cewa daga cikin abubuwan da suke ƙarfafa imanin bawa shine ya samu kyakkyawar alaƙa da Allah, sannan kuma ya zama yana nutsuwa. Malam, wanda yake zikiri, yake ambaton Allah, yake tuba, mai zikiri mai ambaton Allah shine mai rayuwa mai daɗi. Wallahi malam, bai da kokobo aljihunsa, amma idan ya fito gari gani zaka ya tara biliyoyin kuɗi. Ka san me ya bashi kwanciyar hankali? Zikiri da ambaton Allah da tuba da istighfari. Wani sirri ne, ka karɓe shi kyauta. Kana son nutsuwa, kana son kwanciyar hankali, kana so a ganka kamar ba a firgice ba, to ka yawaita ambatan Allah tsakaninka da Allah. Wallahi za ka ji rayuwa mai daɗi. Malam, malam, akwai abin da ya fi kuɗi fa daɗi, akwai abin da ya fi mulki daɗi, akwai abin da ya fi abinci daɗi, shine imani. Wasu ba sa iya bacci saboda bala'in duniya, damuwa can, damuwa can, duk inda ka tuna matsala. Me zai kuɓutar da kai? Matsan Ubangiji da yawaita karatun Qur'ani da istighfari. Da haka abin da ke ƙara mana ainihin wato kusanci da Allah shine ambaton Allah da tuba. Wa man yashi an zikrir Rahman nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarin. Allah tabaraka ta'ala ya ce, ya kun ka imani, ku ambaci Allah ambato mai yawa, ku rinka yin tasbihi safiya da maraice. Allah ya ce idan kun je aikin hajji kun gama, fadhkurullah. Ka duba aikin hajji, tun da ake aikin hajji gaba ɗaya ambaton Allah ne, amma Allah ya ce in kun gama aikin hajjin ku daɗa ambaton Allah kamar yadda kuke ambaton iyayen ko sama da haka. Masu ambaton Allah tabaraka ta'ala a tsaye, masu ambaton Allah a zaune, masu ambaton Allah a kishin gide. Alladhina yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina adhaban nar. Kaji ƙarshen zancen. Sun ambaci Allah a tsaye, in suna zaune suna ambatan Allah, in suna kwance ma suna ambatan Allah, in suna hutu ma suna ambatan Allah, in suna tuƙi ma suna ambaton Allah, in suna shago ma suna ambatan Allah, in suna masallaci ma suna ambatan Allah, idan suna cikin jirgin sama suna ambaton Allah, in suna dawafi suna ambatan Allah, suna zaune a gurin ibada suna ambatan Allah, suna mu'amaloli suna ambatan Allah, ko ina ambatan Allah suke, suna roƙon Ubangiji, suna addu'a, suna cewa Allah baka halicci sama da ƙasa da wasa da wargi ba. Ubangiji ka tsare mu daga azabar wuta. Ƙarshen abin da ambaton Allah zai kai ka da istighfari shine kuɓutar da kai daga wutar jahannama. Ya Rabbi ka tsare mu, Allah ka samu ba rabon wutar jahannama ba ne ya Allah. Ɗan uwana musulmi, lalle bawa yana cikin tsananin buƙata. Bawa yana cikin tsananin buƙata zuwa ga Allah. Wallahi mu mabukata ne. Wallahi muna da buƙata a wajen Allah. Ya Allah ba mu isa ba, ya Allah ba mu kai ba, ya Allah mun tuba. Allah muna nema a gare ka, Allah taimakonka muke nema da agaji. Allah muna da rauni, ka ƙarfafa mu. Allah muna cikin rashi, ka wadata mu. Allah imanin mu yayi ƙasa, ka karfafe shi. Ya Allah ka ƙara mana alaka da kai. Allah ka kashe mu akan yi wa addini hidima. Allah ka ɗauki ranmu akan binka da bin manzonka sallallahu alaihi wasallama. Kuma Allahumma arzuqna taubatan qabla al-mamat. Ya Allah ka azurta mu da tuba kafin mu mutu. Yana cikin gata da Allah zai maka ya taimake ka ka tuba kafin ka mutu. To ina wanda baya istighfari? Ina wanda baya tuba? Sau nawa kullum Kake buɗe wayarka kana dubawa, ka duba leƙa wayarka da danne-dannen wayarka, ka duba yawan istighfarinka, kai wa kanka hisabi. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Ku yi wa kanku hisabi kafin Allah ya tsaye da ku yawmul qiyamah ya muku hisabi. Mu ga yawa kanmu gaskiya. Mun shagaltu da wani abu daban, mun bar abin da ya kamata mu yi ba ma yin sa. Nana Aisha take cewa dan adam bai zai taba wato barin lokaci ya kubuce masa baya ambatan Allah ba face wannan lokaci ya zama asara gare shi ran tashin kiyama. Minti ɗaya, minti ɗaya idan Allah ya nuna maka a kiyama a ce ga wannan mintin ya wuce baka ambaci Allah ba, sai ka ciza yatsa ka ce kash, ya aka yi na bar minti ɗaya ya wuce mun ban yi ambaton Allah ba, ban yi istighfari ba, ban yi tuba ba. Daga cikin amfanin zikiri da ambaton Allah, yana buɗewa bawa ƙofofi na sani, ƙofofi na fahimta. Duk mai yawan istighfari, duk mai yawan ambaton Allah, to zai samu ƙofofi na fahimta da sani, ƙofofin samun arziki, ƙofofin samun ainihin ci gaba a rayuwa, ƙofofin taimako, abubuwa na alkhairi, sai dai kaga ana amfanuwa da kai. Bayin Allah na gari sun kasance suna neman fatahi, suna neman buɗi. Kai ma ba kana cewa ai maka addu'a Allah ya maka buɗi ba? To bayan Allah suna neman buɗi a wajen Allah. Cikin salafus salih, magabatan sahabbai da wanda suka biyo su baya, suna neman Allah ya musu fatahi da ya musu buɗi da yawan istighfari da komawa zuwa ga Allah. Daga cikin ambatan muhimmancin ambaton Allah shine mutum yana samun ƙarfin jiki bayan ƙarfin imani. To shi zikiri shi karan kansa yana ƙara maka lafiyar jiki da ƙarfin jiki. Za ka yi mamakin wannan magana. Nana Aisha, ai wannan Nana Fatima yar annabi ce, da ita da Sayyidina Ali bin Abi Talib suka kawo annabi kuka cewa sun gaji, aiki ya musu yawa. Fatima ta ce niƙa a gidan Aliyu, wahala a gidan Aliyu, surfe a gidan Aliyu, daka a gidan Aliyu. La ilaha illallah, yar annabi Muhammadu tana surfe, yar annabi Muhammadu tana daka, hannunta yayi kanta. Yau kai yarka ka aurar da ita, ka haɗa ta da 'ya'yan aiki masu mata aiki mutum shida bakwai, ka cika mata gida da miliyoyin kuɗi da daloli da gadaje da kwanuka da abun alfahari, amma baka koya mata bin Allah ba. Ka gina gangan jikinta, ka kai wa wani ɗan adam ya ci moriyarta, amma baka gina mata ruhinta lahirarta ba. Yau ga 'yar annabi nan, 'yar gata, Nana Fatima, ba yadda take gadara da uba irin Nana Fatima. Ta zo gidan annabi hannunta yayi kanta saboda bala'in nika. Ina matan da suke cewa ba za su taimaki mazajensu da aiki a gida ba? Ina waɗanda suke zuga mata kada su yi aiki da hidima wa mazajensu? Ina waɗanda suke cewa ai ba auri mace don ta yi aiki a gidan miji ba? Ina suke? Ina kuke? Nana na Fatima ta je wajen annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, babanta, hannunta yayi kanta, tana cewa a taimaka mata da mai taimaka mata da aiki. Annabi ya ce kina so da ke da mijinki in baku abin da yafi wannan? Suka ce eh. Ya ce to idan kun zo kwanciya bacci kullum ku yi subhanallahi 33, alhamdulillahi 33, Allahu akbar 34, tashi ki tafi, tashi ki tafi. An gama. Malamai suka yi ta sharhi akan wannan hadisin, suka yi ta bayani me ya hikimar da ta sa sun zo neman a basu dan aiki, annabi ya ba su zikiri. Aka ce ai dan a nuna ma zikiri da ambaton Allah yana ƙara wa ɗan adam ƙarfi. Kuma wallahi yau ya tabbata, duk dattijon da yake yawan zikiri, yana karatun Qur'ani, yana zikiri, yana ambaton Allah, malam, wallahi da ƙarfin sa yake mutuwa. Ka je ka bincika. Ba dawa ka ci ba, ba masara ka ci ba, ba kaza ka ci ba, ambaton Allah, Allah yana baka wani ƙarfi ne na imani da ƙarfi na gangan jiki. Yan uwana musulmi, da ƙarshe mu sani cewa zikiri shi ke ba wa zuciyar ɗan adam farin ciki da jin daɗi da kwanciyar hankali da nutsuwa. Ala bi zikirillahi tatma'innul qulub. Da yawan ambaton Allah, da yawan faɗin subhanallah, da yawan faɗin alhamdulillah, da yawan faɗin la ilaha illallah, da yawan istighfari, da yawan la haula wala quwwata illa billah, da yawan faɗin hasbunallahu wa ni'mal wakil, da yawan, da yawan, da yawan, da yawan. Waɗannan abubuwan su ne suke bawa bawa farin ciki da jin daɗi. Ka ɗauka mulki shine jin daɗi, ka yi kuskure. Ka ɗauka auren jajayen mata shine jin daɗi, ka yi kuskure. Ka ɗauka tamfatsa babban gida shine jin daɗi. Nawa ne suke gina manya-manyan gidaje ba sa iya bacci a gidan, birgima suke sai sun yi allura. Ga inda ake jin daɗin da kwanciyar hankali da nutsuwa, ambatan Allah Tabaraka wa ta'ala. Ka ɗauka kadara da shaguna da kamfanoni da motoci da Ɗauka shi ke bawa bawa nutsuwa da kwanciyar hankali. Kai kuskure, kai kuskure, kai kuskure. Ka koma ga Allah dan ka samu nutsuwa. Ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'il muslimin min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Muna roƙon Allah ya ba mu lafiya, zaman lafiya. Allah ya sa mu cikin masu ambaton Allah. Allah ya yafe mana kurakuran mu. Ubangiji Allah ya sa mu cika da duniya lafiya. Allah ka ji kan iyayenmu, ka ji kan magabatanmu, ka ji kan malamanmu. Allah ka ba mu abin da za mu ci, Allah ka ba mu abin da za mu sha. Ya Allah, ka ba mu abin da za mu suturta kanmu. Ya Allah, ka fifita mana sonka da ƙaunarka da biyayya gare ka sama da komai. Ubangiji, urzukuna taubatan qabla al-mamat. Allah ka azurta mu da tuba kafin mu mutu. Allah ka samu tuba kafin mu mutu. Allah kada ka ɗauki ranmu muna cikin zunubi tsundum. Ya Ubangiji, ka yafe mana kurakuran mu. Allah ka biya mana basussukan mu. Ya Allah, ka raba mu da talauci, ka raba mu da bakin ciki, ka raba mu da bacin rai. Ya Allah, ka ji kan iyayen mu. Allah ka ji kan magabatan mu. Allah ka ɗauki musulunci da musulmai, ka kaskantar da kafirci da kafirai. Ya Allah, ƴan uwan mu Falastinawa da suke cikin bala'i na hannun Isra'ila, Ubangiji Allah ka kuɓutar da su daga bala'in nan suke ciki. Allah ka taimaki dukkan ƴan uwa musulmi da suke cikin kaskanci a rayuwar mu gaba ɗaya. Ya Ubangiji, wannan ƙasa ta mu ta Nijar, Allah ka sa albarka cikin ta. Allah ka kawo arziki a cikin wannan ƙasa. Allah ka kawo kwanciyar hankali a cikin wannan ƙasa. Allah ka karɓafi kasuwanci a cikin wannan ƙasa. Allah Ubangiji, ka ba da ilimi mai albarka. Ya Allah, ka ɗaukaka addinin musulunci a ƙasar Nijar. Allah ka sa addinin musulunci ya zama shi ke jagorantar gwamnatin Nijar. Ubangiji Allah, ka sa su fifita komai akan addinin musulunci. Ya Allah, ka haɗa kan musulmi a wannan ƙasa. Allah ka haɗa kan musulmi a wannan ƙasa. Allah ka zaunar da su lafiya a wannan ƙasa. Allah, duk arzikin da ake nema Allah ka ba wannan ƙasa da sauran ƙasashen mu makota gaba ɗaya na Afirka gaba ɗaya. Duk addu'ar nan da ne Allah ka ba mu gaba ɗaya, ka haɗa mu a gidan aljanna. Wa qumu ila salatikum yarhamkumullah.